Ɗan uwa, ko ka san cewa gurin da aka shahidantar da Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yadda, yana nan har yanzu? Wannan guri da kuke ganin an sa mishi kewayen yalo ɗin nan, a daidai nan aka shahidantar da Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yadda, shekara ta 23 daga hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shekara 23 daga hijira, wato kimanin shekara 1420 kenan yau. Wannan guri, daidai nan gurin, daidai nan ne yana tsaye yana yin sallah asuba, yana jagorancin musulmi a masallacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wani la'ananne da ake cewa Abu Lu'lu'atal Majusi ya sa wato makami ya soki Sayyidina Umar. Dan wannan shahada ta Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yadda, ta zama alama daga alamomin annabtar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Sayyidina Umar bishara da cewa zai samu shahada lokacin da ya gan shi ya sa wani farin tufafi, kamar yadda Sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mishi yadda, ya rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Sayyidina Umar ya sa wata farar riga. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Sayyidina Umar, wannan tufafi naka tsoho ne ko sabo ne? Sai ce, a'a, tsoho ne ya Rasulullah alaihi salatu wassalam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ilbas jadidan wa ish hamidan wa mit shahidan. Ka ɗaura sabon tufafi, ka rayu kana abin yabo, ka yi wa fati kuma kana mai shahada. Hadisin Ibnu Majah. Saboda haka kom sai Allah ya haƙƙaƙar wa Sayyidina Umar wannan wato bishara da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi masa. To inda daidai gurin yalan gurin nan yake, nan ne daidai inda Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yadda, ya yi shahada. Wanda a gaba da gurin kuna iya gano inda liman yake tsayawa a masallacin shugaba alaihi salatu wassalam. Wato kenan da ba can gaba ɗin nan ne wajen da liman yake tsayawa, daidai tsakanin wannan al'amudan guda biyu, daidai nan ne inda liman yake tsayawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara wa Sayyidina Umar yadda, ya yassare mana ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, albarkacin sa, albarkacin Sayyidina Umar. Wassalamu alaikum.